بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب جامع النفل في الغزو. باب da ya zo na bayanin nafil a cikin yaki, in an raba musu riban yaki kuma liman na iya ƙara musu kyauta. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka, ay ziyadatan lak. Durusun da suka wuce mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke shirya sojojin yaki in za su tafi yaki, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da halifansa baki ɗaya, wace nasiha suke yi ma sojojinsu? Ba za a kashe mace ba, ba za a kashe yaro ba, ba za a kashe, to duk abin da wannan shine addinin musulunci. Ba adalci ba ne don musulmi ya yi sata sai ka shafa ma addinin musulunci bakin fenti. A'a, adalci shine sai ka duba nassoshin shari'a mai suka faɗa game da sata ɗin. Za ka ga nassoshin shari'a musulunci sun hana sata ɗin, kuma sun faɗi ga abin da za a yi mishi ma a yanke hannun shi. To ba za ka kama abin da musulmi ya yi ka ɗora ma musulunci ba. Wannan shi laifinsa ne, shi ya shafa, ba shi bai shafi musulunci ba. Abin da ake so shi ne ka shiga cikin musulunci a cikin nassoshinsa, ka nemi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Ina mana wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu? Abinda manzon Allah ya kawo muku yi me? Ku yi riko da shi. To yaya za mu yi mu yi riko da abin da manzon Allah ya kawo? Yaya za mu yi musan abin da manzon Allah? Matakai ne. Yaya za mu yi? Allah da ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, ku yi riƙe, fi'lu amrin ne ko kuwa fi'lu amrin ne ko? Wal amru huna yaqtadi maza? Yaqtadi al wujub. To yaya za mu yi musan abin da manzon Allah ya kawo mana? Yaya za mu yi? Yaya za mu yi mu sani? Sai a yi mai karatu? Ka ce sai an karanta siran shi, sai an karanta siran manzon Allah tukun a san yaya yayi. Ya za a yi a san siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai an karanta me? Sai an zancen makaranta, zancen ilimi, zancen duk ba wani abu ne. Ba za a iya sani mai manzon Allah ya taho da shi ba sai an karanta sirar shi. Kowane ne, kowa sai ka karanta sirarsa. Ina za ka samu sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ka karanta me? Hadisan shi. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka karanta su. To in ya zamana ba za mu iya sanin abin da manzon Allah ya taho da shi ba, balle mu yi riko da shi kamar yadda Allah ya umurce mu. Ashe karanta sirar manzon, ma la yajib, ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajibun. هذا الواجب لا يتم إلا بمعرفة سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومعرفة سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتم إلا بدراسة أحاديثه، أليس كذلك؟ وعلى ذلك المدارس التي نرتادها لنتعلم أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، هل هي واجبة علينا أو على كيفنا؟ إن شئنا نذهب، إن شئنا لا نذهب. واجب علينا، لأنه ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. هناك أمران اثنان: ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب، وما لا يتم الوجوب إلا به هو ماذا؟
وهو واجب أيضا.
ما لا يتم الوجوب إلا به
وهو واجب.
Ba maganganu ne na azanci ba fa, sai ai karatu, ba karatu aka yi ba azanci ba ya wadda. Ma la yatimmu alwajib illa bihi fa huwa wajibun, Amma ma la yatimmu al-wujubu illa bihi laysa biwajibin. Ma ma'ana ma la yatimmu al-wujubu illa bihi fa huwa wajibun? Al'ana nahnu jalisuna, hal wajibun alaina naqumu nusalli al-maghrib?
La.
Hal yajibu salatu al-maghrib wajibatun alaina al'an?
La tajib.
Limadha?
لأن وقتها لم
لأن وقتها لما يأتي بعد. هل يجب علينا أن نجيب الوقت؟
لا.
الوقت إيه، هل يجب علينا أن نجيب الوقت لنصلي المغرب؟
لا.
معناه مجيء الوقت هو الوجوب.
نعم.
لذلك قالوا ما لا يتم الوجوب إلا به فليس بواجب، أما ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. يقول سبحانه وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ومن لازم ذلك دراسة سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم لنعرف ماذا أتى به رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن عدم معرفة سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الذي أوقعنا فيما نحن فيه جميعا. فلنسمع منذ الله صلى الله عليه وسلم شيء الله ya aiko mana da wannan al'amari mai alkhairi. Yana ganawa da sama, yana ganawa da kasa, yana ganawa da mala'ika Jibrilu, yana aika masarakuna takardu ku shiga musulunci, yana yaki, yana komai da komai. Amma duk da shi bai hana shi ya kiyaye hakkin matarsa ba. Wanda ke gana da mala'ika Jibrilu yana fama ya yada wannan addinin, ga Rumawa, ga Farisawa, duk ana son risala ta kai musu, ga Larabawa kawai wanda zai zo ya fitsari a masallaci, ga sunan, ga sunan, ya Muhammad akhruju alaina, ya Muhammad akhruju alaina, fa inna madhuna zainu wa zamuna shayn. Duk abin da suke faɗa kenan. Manzon Allah na cikin wa'annan baki ɗaya bai hana shi ya kiyaye hakkin matarsa ba. Yace saboda ana son a kiyaye unusataha. Yaki aka taho ana zuwa, duk wani wanda ka sani yana cikin wannan yaƙin. Bayan manzon Allah sai Abubakar sai Umar, duk suna cikin sojojin wannan yaki. Sarkar Nana Aisha sarka ta faɗi, shera kuma yayi me? Allah yana jarraba musulmai ne. Dan Allah wace ce ta isa banda mahaifiyar mutum? Dan sarkan ki ya faɗi, ke guda nawa ce balle sarkan ki? Ga jama'a manya-manyan duniya a lokacin, duk duniya ba sama da wannan. A to ina ruwanmu da sarkanki? To amma ita da ruwanta da sarkanta ko? To sai aka kula aka ce to a tsaya sai an gano mata sarkanta, ba za a tafi ba. Bataliya, supreme commander da sojoji ba wanda zai daga nan da nan sai an gano mana na Aisha sarkan wuyarta, sarkan wuya.
Ba gwal ba ma.
A gol ne, ka sani gol ne.
An ce dai sarka.
Sarkan wuya, sarkan wuya ya juzu an yakuna zahaban aw ayi shay.
Au gairu zalik wata aro ce kuma aro da aro.
Sai aka ci a bincika, ashe Allah ne ya jarrabe musulmai, rakumi ya kwanta a kai. Sai da gari ya waye rakumi ya tashi, sai aka game. Allah zai iya manzo Allah wahayi, sarkan yana waje kaza, sarkan tana waje kaza, amma Allah bai yi ba. Sai lokacin sallah ya kai, aka je aka takura ma ubanta, mahaifinta, gashi nan yarka ta zo ta tsare mutane, ga lokacin sallah kaza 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 ya kai, kuma inda muke yanzu ba kusa da ruwa ba ne, ba ruwa, ya za mu yi, ya za mu yi mai sallah? Allah da ya jarrabi musulmi shi ya san yadda za a yi sallah. Shi ya saukar da me? Ayatul tayammum. Shi aka saukar da ayatul tayammum. To shi sa wanda yake fama da sama yana fama da duniya duka, bai hana ya kula da hakkokin mutane ba, matarsa, ‘yarsa, sahabbansa, ko wane ne yana ba shi haƙƙi. Kai wane ne za ka ce kai al'amura su yi maka yawa? Wani al'amura su yi maka yawa? Me yake sa ka hana? Rashin fahimtar abin da manzon Allah ya taho mana da shi. Shi yasa ba za mu iya aiwatar da shi ba a cikin gidajenmu. Ashe karanta sirar manzon Allah wajibi ne. Ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa. Ina za mu karanta sirar manzon Allah? Cikin hadisan manzon Allah. Ashe ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa. Ashe zuwa majalisan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne, ba sai in mun ga dama ba, wajibi ne a cikin addinin mu, ba sai mun ga dama ba. Fama la yatimul wajibu bihi illa bihi fa huwa wajibun. خلاف ما لا يتم الوجوب إلا به فليس بواجب. أليس كذلك؟ فهمنا هذه المواضيع.
To sai muka ce shari'ar musulunci ana saninta ne a cikin mabadi'iha, a cikin nassosinta, ba da ni ko kai ko wane ne wane ne ba. To turawan kansu waɗanda suke son su yi barna, da musulmi ya yi barna sai su shafa ma addinin musulunci. Waɗanda ke da tunanai a cikinsu sai su bi su ce a'a, sai mun bi nassoshin addinin mu gani me nassi ya faɗa game da wannan aiki da musulmi ya yi. In nassi ya ba da izini sai mu zargi musulunci, in nassi ya hana sai mu zargi wannan mutum bai shafi addinin musulunci ba. To adalci kenan, ba za ka taɓa samun yadda kake so ba sai adalci. Mun manta da kisan menene Ibn Ubayriq, Abdullahi ibn Ubayriq, inna anzalna ilayka alkitaba litahkuma bainan nas bima araka Allah, litahkuma bainal mu'minin bainan nas, li'anna al-mas'ala bainal mu'minina wa yahud.
Wala takun lil
Sai aka so a yi yar cikin gida nan da nan sai Allah ya sa inna anzalna ilayka alkitaba litahkuma bainan nas.
Ma araka Allah.
Ma ma'ana litahkuma bainan nas? Musulmi kadai?
La.
Annas jami'an sai ayi musu adalci. Bima araka Allah wala takun lil kha'inina khasima wastaghfirullah inna Allah kana ghafurur rahim wala tujadil anil ladhina yahtanuna ila akhir al aya.
Wastaghfirullah.
Ayoyi guda bakwai ko guda takwas ana gyara saboda a tabbatar da adalci, ko tsakanin kai da kafiri ne ka tabbatar da adalci. A lokacin da manzo Allah ce kar ku yayyanke musu abin nan ɗinsu, kar ku kashe matansu, ba kafirai ba ne ba? Kafirai ne. Amma shari'ar musulunci ta ce kar a yi, in kai to ba ka yi adalci ba kenan. In ba ka yi adalci ba, ba za ka ci nasara ba. Haka cikin rayuwarmu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To ina ga waɗanda da rigima ta tashi a jiha ko da dukiyar wannan, a jiha ko da kanti wannan, a jiha ko da shago wannan, shari'a ta ba da izini a yi wannan? Shari'a ba ta ba da izini a yi wannan. An fahimta? Babu jami'u annafil fil ghazwi. In an fahimci wayannan matsaloli to za a samu zama lafiya fa. Ba za a taba zama lafiya ba ana rayuwa babu adalci a ciki. Dole sai an yi adalci. Ina ma na sai an yi adalci? Dan adam duk mutane da za mu karanta su nan, yaya ake raba riban yaki? Wani aka ɗauki aka bashi, aka ba manzon Allah, ana zuwa ana sauka, mai sauka gyara ma manzon Allah wuri, sai aka harbo abu kan mai uwa da wabi sai zai kashe shi. Mutane na murna, a wannan dan aljanna ne, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace a ya saci wani abu cikin riban yaki, tana nan tana kunan shi cikin wutan jahannama.
Ya salam.
To ya za a yi? Ce sai a raba komai daidai ake rabawa. Amma ana rayuwa kasa da arziki fiye da duk inda ka sani a duniya, amma sai wa'yansu kaila ya ce, mai Allah ya ce?
Kai la yakuna
Kaila ya kuna dulatan bainal agniya minkum. Kaila ya kuna dulatan bainal agniya minkum. To ya ina mana kaila ya kuna dulatan? A fito da dukiya, ana kasuwanci, ana sana'a, ana yayi, kowa na samun hakkin shi. To shine zai sa a samu zaman lafiya. Amma akwai waɗanda su suke mallakan dukiyar, suke morar dukiyar, waɗansu sai dai su ta kallo suna haɗiyan yawo, ba za a taɓa samun zama lafiya ba. Za mu zo mu ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kana neman ga kasa da dukiya da arziki, kana neman inda za ka zauna, mutane na ta gine-gine, gidajen kamar bullo da su ake, kamar tsiro ne aka shuka ya billo da kai, ko bulo ɗaya baka mallaka, kuma baka da yadda za ka yi ka mallaki siminti ba gida, kuma kana kallo kana ji kana gani. To ya za ka yi? Ga motoci ko ƙasashen Turai babu irinsu, an aiko su nan babu su a can. Ko keke kai taya keke ba ka da yadda za ka yi ka sai, kuma ba hali ba ka san yadda za ka yi ba. Ya za ka yi da wannan rayuwar? Kana son ka yi aure, ga mata, mata na son su yi aure, maza na son su yi aure, ba ka da kuɗin da za ka sai a tamfa ko kuwa ɗaya, kuma ba ka da yadda za a yi ka samu. Ya zuciyarka take? To shi yasa duk wanda ke son kashe zo ya ja ka ya tafi. Duk wanda an ce hayya sai me?
Sai bi.
Sai je a yi dama kowa na da nukura a cikin zuciyarsa. Sai a je a yi barna kakan baki ɗaya. Duk jarrabawa ce daga Allah. Amma an yi adalci, aka yi raba daidai, kowa ya samu haƙƙinsa, dole za a zauna lafiya. Allah ne ke ba da zama lafiya fa. Zama lafiyan babu akwai abubuwan da Allah ya Allah da ya halicce mu baki ɗaya, akwai abubuwan da ya ba mu kyauta, ba mu da hannu a ciki. Iska, nawa ka biya ka samu iska da ruwan sama?
Babu kuri.
Nawa ka biya ka samu? Sha'awa da Allah ya saka jikinka saboda ka sadu da matanka, ita ma Allah ya saka mata sha'awa don adam yayi yado, nawa ka biya? Ba abin da Allah ne ga dama ya bayar. To akwai kuma abubuwan da Allah ya bayar, sai ka yi ƙoƙari, sai ka tashi ka yi noma tukun ka samu abinci, sai ka tashi ka yi kaza tukun ka samu kaza. To abubuwan da aka baka zabi a ciki, hannunka na ciki, shine zaka iya yi ko zaka ke yi. Amma abubuwan da baka da hannunka a ciki Allah ya kawo, baka zabi a ciki. Shawartanka Allah ya yi da zaka zama ɗa namiji? Shawartanta Allah ya yi don ta zama ya mace? Ba za ka san sirrin da ya sa Allah ya sa ka zama ɗa namiji ba sai an je lahira. Ana bayyana maka sai ka ga ashe kai ka nema Allah ke so. Sai ki ga ashe son ki Allah yake ya mai da ke ya mace. Shawartanka aka yi aka ce wanda zai zama ubanka ko wacce za ta zama uwarka, haka ka samu kanka. Shawartanka aka yi aka ce ka zama ɗan Najeriya, haka samu kanka. Sai ranar lahira, ranar da Allah zai bayyana maka komai, ranar za ka ga hikima cikin komai, sai ka san duk abin da Allah ya yi daidai ya yi. To abubuwan da Allah ya yi ya baka zabi, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Zaka ce ba za ka yi musulunci ba, wannan ya ce zai yi, wannan ya ce ba zai imani ba, wannan ya ce zai yi, munafukai su ce za su yi, amma ba shi cikin zukatansu. Duk an ba da zabi ne. Abinda Allah bai baka zabi ba, ka isa ran da zaka mutu ka isa ka ce ba za ka mutu ba? Ran da ciwo ya same ka zaka ce a'a ni ba lafiya ta kalau? Wannan duk zai yi? Ba ka da abin da za ka yi akan wannan, sai abin da Allah ya baka zabi a ciki. Sa'an nan bayan an gama rayuwar kakaf, Allah madaukakin sarki ce thumma turadduna ila alimul ghaibi thumma turja'una. Ina ma la turadduna? Za a mai da ku, ashe ba mu da kanmu za mu je, mai da mu za mu yi ala dole. To kana sauka wajen, duk wani abin da ka sani tsarin duniya an gama, baka mallakan ko hula ko allura. Sai Allah ce limanil mulkul yawma, an baka sarauta kaza, kana mallakan kaza, kana mallakan kaza. Yau Allah ya janye duk baki ɗaya, kowa zai tashi kamar yadda uwarsa ta haife shi. Nana Aisha ta ce ya manzo Allah, maza da mata? Manzo Allah ce eh, maza da mata. Nana Aisha ta ce mata sun ji kunya. Yace ke waye ya san me yake kusa da shi ma balle san tsirara ne? Ka san bishiya ke kusa da kai ko mutum? Hankali ya tashi, kowa ya yana jiran me zai faru yau, balle ka san waye tsirara ko me ne tsirara. Allah ya ƙwace, ya karɓi mulkin shi baki ɗaya. To sa sai ce limanil mulku yawma lillahi alwahid alqahhar. Shi yasa mun ce muku ko mage ya sata nama sai ya gudu. In aka bashi sai zauna, aka bata sai ta zauna ta ne a natse, sai me a natse. Haka kai ma duk wannan rayuwa da suke na ɗebe dukiya, wallahi ba sa jin daɗi. Shaiɗan ne ke sa suna yi, suna yi ba sa jin daɗi. A tara dukiyar baki ɗaya a kasa bacci, sai an sha magani, sai an yi allura. Kwanciyar hankali har abada ba ka da shi, saboda fitiran da Allah ya halicce ka a kai shine daidai, ka yi daidai. Wa ma min mauludin illa wa yuladu alal fitra. Wannan fitiran ita ce ka yi daidai. In kai daidai zaka ji daɗi a ranka, in kai ba daidai ba zaka ji ba daɗi a ranka. Ka je kwanta sai ga zo maka kasa bacci har gari ya waye. To waye ce maka suna jin daɗi? Kai ne da baka da shi kake ganin wanda ke da kuɗi yana jin daɗi. Wallahi ka fi shi jin daɗi. Ka kwanta ka yi baccin ka lafiya lafiya. Qala hadathani Yahya an Malik an Nafi'in. Abinda muka fita a cikin wannan bincike duka shine lalle sai mun karanta tarihin manzon Allah. Ina za mu samu? Sai cikin hadisin manzon Allah. Ina za mu samu cikin hadisi? Sai an karanta hadisin manzon Allah. To akan haka zuwa makarantar hadisi ba fa ganin daman ka ba ne fa, juz'i ne cikin addininka, ba sai ka ga dama ba ka je, a'a dole ne ka je saboda ya shafi addininka. An fahimta? An Nafi'in an Abdullahi bin Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba'atha sariya. Manzo Allah ya aika sariya, sojojin da za a aike su su fita a cikin dare. Min Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan, tafiyar dare. Manzo Allah sai ya aika su, shi yana gida. Fiha Abdullahi bin Umara qibala Najd, cikin su akwai Abdullahi dan Umar, aka aika su zuwa Najd. Fa ganimu iblan kathiratan, sai suka ci riba, suka ribato rakuma masu ɗimbin yawa. Fa kana sahamuhum suhumanuhum 12 ba'iran, Sai zama duk kowane soja a cikin wannan sojojin rabon shi rakuma guda 12. Au ahada ashara ba'iran, ko rakumai 11 ɗaya aka ba kowa. Wa nufiru ba'iran ba'iran, aka kara musu kyautar rakumi rakumi rakuma, wannan kara mishi ga rabonka 12, ga rabonka, sai da aka gama sai ga wa'insu ya ce to a kara muku ɗaya ɗaya, shine nafilatan. Wa min al-layli fatahajjad biha nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan da aka kara musu ɗaya ɗaya ɗin ƙari ne, kyauta limamin musulmai ba su. Ai kun ga yadda ake rabon arzikin ko? Eh? Da aka ba su 12 wani sauran sai ka kora ka kai gida. Wallahi sai zama maka sababin shiga wutan jahannama. Sai aka kara mu kowa ɗaya ɗaya saboda mai adalci. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يقول كان الناس في الغزو، ya ce mutane sun kasance in aka je yaki, idza iqtasamu ghanaimahum, in suka raba riban yaƙin su, ya'diluna al-ba'ira bi ashri shiya, sai a ce rakumi ɗaya yayi daidai da akuya 10, akuya awakai 10 sun yi daidai da rakumi ɗaya, saboda kar a yi zalunci. In aka raba rakuman suka gama, sauran awakai ya za a yi? Sai a ce to ku kun samu rakuma, wayannan sauran awakai, to rakumi ɗaya ya yi daidai da awakai 10, kai ga akuya 10, kai ga akwai 10, ga guda 10, ai daidai kenan. Sai an yi adalci ake zama lafiya. Ko kai a cikin gidanka sai ka yi adalci kake zama lafiya. Adalci kuma ya kamata ka san menene adalci, yaya ake adalci. Ba ka ba mutane abubuwa daidai ba shine ka yi adalci ba. Wanda ya cancanci uku ka ba shi biyu, saboda wanda ya cancanci biyu ba ka yi mishi adalci ba. Eh? Matanka biyu, wannan 'ya'yanta bakwai, wannan 'ya'yanta uku, sai aka zo rabon arziki sai ka ba su duk masu 'ya'ya uku, ka yi adalci? Ai ba ka yi adalci ba. Abincinsu ba da za su ci ɗaya ne? Ai ba ka yi adalci ba. ‘Ya'yanka guda nawa ne? Wa'yansu suna ma biyayya, wa'yansu sun fandare suna wahal da kai, sai ka daidaita su? Sai ka daidaita su? Ya halatta ka ba ka zaɓe wa'yansu ‘ya'yanka ka ba su kyauta ko bai halatta ba? Eh? Ya matsalan ta zo da rauni. Eh? Hadisin da manzo Allah ya fada fa alal istihbab ne fa, amma kuma ƙarshen hadisin ai ya kawo illiya. Ma ma'anar illiya? An nuna illar da ta sa aka ce ka daidaita tsakaninsu. Wace illa aka fada?
Dan su maka biyayya.
Ala tuhibbu, ba ka son duk su zamo daidai wajen yi maka me?
Biyayya.
Biyayya.
Umar kan fadare da
Eh? A aka ce ba ka son duk su zamo daidai wajen ma biyayya. Wannan kalman tana nuna cewa in ba su zamo daidai wajen yi ma biyayya ba, wanda ya fandare ba shi gida, wanda yake gida yana hidiman komai da komai, wannan ya je shashancinsa, shikenan sai ka daidaita su.
Gaskiya. Ya fito.
Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu, ya ce na ji Imam Malik yana faɗar cewa fil ajiri fil ghazwi, wanda aka haya shi a je wajen yaki, innahu in kana shahidal qitala, in ya halarci yaƙin da shi aka yi, wa kana ma'an nasi inda alqitali wa kana hurran, ya zamo ɗa ne aka ɗauke shi ko dago aka je da shi yaki, kuma da shi aka yi yaki, falahu sahamuhu, za a bashi rabon shi. Wa in lam yaf'al zalika fala sahama lahu, in haka bai kasance ba, ba ɗa ba ne, bawa ne, ko kuwa da ya je bai shiga cikin yaƙin ba, yana gefe ne, ba za a raba da shi ba. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu wa ara an la yuqsama illa liman shahida al-qitala min al-ahrar. Imam Malik ya ce ina ganin ba za a raba riban yaki ba, sai ba za a baiwa ba sai wanda ya halarci yaƙin cikin ƴaƴa ba bayi ba. Fatawoyin Imam Malik kenan fa. Babu ma la yajibu fihi al-khums, babin da ya zo abin da baya khumusi baya wajaba a ciki, shine za mu ga abin da Imam Malik ya faɗa insha Allah. Ai an san khumusi ko wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu.
Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu fi man wujida min al-aduwi ala sahil al-bahri bi ardi al-muslimina. Imam Malik ya ce kasan musulmai ne aka waye gari shi aka samu kafirai. Faza'amu annahum tujjarun wa anna al-bahra lafizahum. Yaya ina kuke, me kawo ku nan? Suka ce a mu kasuwanci muke yi ba yaki muke yi ba, jirgin ruwa ne muka shiga, guguwa iska ta kada aka jefo mu nan. To ya za a yi, ya za a gaskata su? Wala ya'rifu almuslimuna tasdiqa zalika, musulmai ba za su san cewa wannan maganar gaskiya ce ko ba gaskiya ba, illa anna marakibahum takassarat, sai suka ga a duk abubuwan hawansu, jirgin ruwansu ya kakkarye, alama ne cewa ba da son jefo su abin yayi ko kun fante ku ne ruwa ne ya jefo su, aw atishu, ko sun ji kishin ruwa, fa nazalu bi ghairi iznil muslimina, sai suka sauka ba tare da izinin musulmai ba. Ara anna zalika lil imami, Imam Malik ya ce ina ganin wannan ba wanda zai tasarrufi a kansu sai lima, sai shugaba, yara fihim ra'ayahu, ya ga abin da ya kamata a yi da su. Wala ara liman akhadhahum fiha khumsan, ya ce ba na ganin wanda ya kama su akwai khumusi a ciki. Imam ra'ayin Imam Malik kenan. An fahimta? Babu ma yajuzu lil muslimina akluhu qabla al khumsi, babin da ya zo na abin da ya halatta ma musulmai su ci bayan an yaki, kafin a raba riga a cire khumsi din, a raba riban yaƙin, akwai abin da ya halatta su ci. In dai duk abin da ake cewa gululu shine abin da ka ɗauka kafin a raba riban yaki. To kafin a raba riban yaƙin musulmai suna cikin tsananin yunwa, ya halatta su ci.
Za mu ji.
Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu, ya ce na ji Imam Malik, Imam Dar al-Hijra rahimahullah, yana fadar cewa la ara ba'san an ya'kula al-muslimuna idza dakhalu ard al-aduwi min ta'amihim. Imam Malik ya ce ba na ganin akwai laifi musulmai sun shiga ƙasar kafirai su ci abincinsu. Ma wajadu min zalika kullihi qabla an yaka'a fil maqasim, abin da suka samu, riban da suka samu kafin a raba riban yaki, suna jin yunwa ko ba a raba riban yaki ba, sai a bar su su tagayyara da yunwa, a'a za su cire gwargwado abin da za su ci. To mu ji tsantsenin abin da Imam Malik yake faɗa. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa ana ara al-ibla wal baqara wal ghanama bi manzilati at-ta'ami, ya ce ina ganin rakuman su da shanunsu da tumakansu matsayin abinci suke. Ya'kulu minhu al-muslimuna idza dakhalu ard al-aduwi, musulmai za su kama su yanka su ci in suka shiga kasan kafirai. Kama ya'kuluna min at-ta'ami, kaman yadda aka ba su izini su ci abinci. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce walau anna zalika la yukalu hatta yahdura an-nasu al-maqasima wa yuksama bainahum adarra zalika bil juyush. Yace da a ce abincin ba za a ba su izini su ci ba sai an kawo wajen shugaba a rarraba, ya ce ai da yunwa ta kashe su da sun sha wahala. Qala Malikun fala ara ba'san bima ukila min zalika kullihi ala wajhi al-ma'ruf wal hajati ilayhi. Yace babu laifi cikin wayannan abubuwa da aka ci ba da barna ba. Wala ara an yaddakhira ahadun min zalika shay'an yarji'u bihi ila ahlihi. Kun ga tsantsi ne, amma fa an baka izini ka ci, ba za ka yi guzuri ka kai gida ba fa, saboda kana fagen fama akwai yunwa, an yaki ba raba riban yaki ba, yunwa ta kama za ka ci, amma kada ka yi guzuri za ka kai gida. Wannan kuma ya fita, ya saba ma sharaɗi. Mun gani ai muna ganin tsaitsai ne. Ma'ana soja kenan yana cikin yaki aka ce in yunwa ta je ya ci, amma kare ya ɗauka ya kai gida. Shin an raba, in ka raba rabonka ba gida ba ka kai ko ina. Qala Yahya wasu ila Malikun, ya ce an tambayi Imamu Malik anin rajuli, mutumin da ya yusibu ta'ama fi ardil aduwi, sojan ma'ana wanda suka je yaki, shi ya samu abinci a kasan kafirai, fa ya'kulu minhu wa yatazawwadu fa yafdulu minhu shay'un ayasluhu lahu an yabisahu fa ya'kuluhu fi ahlihi. Yace aka je ana yaki, da aka samu abinci sai aka ci, sai ka ɗebi wani ka ajiye don ka ci a hanya ko ciki. Yace ya halatta ya kai gida ya ba iyalansa.
Aw yabi'ahu qabla an yaqdama biladahu fayantafi bi samanihi, ko ya biya ya sayar da abincin kafin ya kai gida ya yi amfani da kuɗin. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, in ba'ahu wa huwa fil ghazwi, in ya sayar da abin ne a lokacin da ake yaki abincin, fa inni ara an yaj'ala thamanahu fi ganaimil muslimina. Yace ina ganin kuɗin da ya samu shi a sa cikin riban musulmai. Wa in balaga bihi baladahu fala ara basan an yakulahu wa yantafi bihi. Amma in ya kai gida, ya ce babu laifi ya ci ya amfani da shi. Idza kana yasiran tafihan, in abu ne kaɗan ne da bai taka ya karya ba, ba zai ja hankalin mutane ba, zai iya ci. Amma abu ne mai girma, Imam Malik ya ce a'a. Babu ma yuraddu qabla an yaqa al-qism mimma asaba al-adu. Babin da yaso wannan babin sai an karanta kisan sai a fahimci me suke nufi da babin. Abin da ake nufi shine musulmi ne kana da bawa ko rakumi, sai rakumin ya gudu ko bawan ya gudu, sai kafirai suka kama shi, sai zama mallakansu. Da aka zo aka yi yaki sai aka ribato wannan abin, to yaya za a yi? Shari'a ta ce sai a maidan maka kayanka, ba za a hada cikin kayan rabo ba, tunda an san naka ne ya gudu ko kafirai suka kama aka kwato su, to sai a maidan maka abinka, ba shi cikin rabo. An fahimta? Ala haddathani Yahya an Malikin annahu balagahu anna abdan li Abdullah bin Umar abaq. Yace wani bawa na Abdullah dan Umar shine ya gudu. Wa anna farasan lahu ara, wani doki kuma na Abdullah dan Umar ya gudu. Fa asabahuma al-mushrikuna, sai musulmai suka kama su, ya zama mallakar su. Thumma ganimahuma al-muslimuna. To da aka zo aka yaki wayannan kafiran, sai cikin ribar yaki da musulmai suka samu akwai wannan bawa na Abdullahi dan Umar, akwai wannan doki na Abdullahi dan Umar. Farudda ala Abdullahi bin Umar, sai aka ce kai Abdullahi dan Umar, dama wayannan naka ne, ɗauki abinka. Wa zalika qabla an tusibahuma al-maqasim, kafin a raba riban yaki. To amma in ba a san naka ba ne har aka gaba aka raba riban yaki, to ya za a yi? Imamu Malik zai fada daga baya. Qala Yahya wa sami'tu Malikan yaqulu fi ma yusibu al-adu min amwal al-muslimina. Yace Imam Malik ya ce dangane da abin da kafirai suke samu kamawa na dukiyar musulmai, innahu in udrika qabla an taqa fiha al-maqasim fa huwa raddun ala ahlihi. In an gano cewa wannan na Abdullahi dan Umar ne ko na wani ne, sai a bashi abin shi. Wa amma ma waqa'at fihi al-maqasim fala yuraddu ala ahadin. Amma sai da aka raba riban yaki, wane ya mallaki wannan da yake naka ne, to ba za a ƙwace a baka ba, ya zama mallakan wani kuma. An fahimta? Da aka zo riban, aka je yaki aka samo riba, wata mata kyakkyawan manzo Allah aka raba ma wani, bayan zama mallakan shi aka zo aka ce a manzo Allah wacce aka ba wa ne, ai kowa zai ji ba daɗi, wacce ta tafi kowa larabawa kyau, ai kai yafi kamata ka cancanta, kai ka fi cancanta da ka ɗauke ta. Sai aka yi yaya? Eh? Aka yi me? Aka yi musaya aka yi. Tun da ya zama mallakar shi ba za a nuna mishi ƙarfi ba. Kuma shugaban kasa kenan fa. Duk sa'an da bai zama mallakar mutum to ba za a nuna mishi ƙarfi ba, shi da yaddansa. Eh? Kaji ba musaya ɗaya ba da yake ka yadda za a baka biyu, za a baka mata biyu a karɓi wannan guda ɗaya. Banda manzo Allah waye zai yi wannan? Qala wasu ila Malikun, ya ce an tambayi Imamu Malik an rajulin, dangane da mutumin da hazal mushrikuna gulamahu, musulmai suka kama yaron shi, thumma ganimahu almuslimuna, bawansa kenan. Da aka zo aka yaki shi yana cikin abin da musulmai suka samu riban yaki, to me ya za a yi? Qala Malikun sahibuhu aula bihi bi ghairi thamanin. Yace wanda ke mallakar sa da shi za a mai da shi ba sai ya biya ba, wala qimatin wala ghurmin, ba sai ai mai kima ba, ba sai an bi shi ba shi ba, sai kamar yadda aka yi kisa Abdullahi dan Umar. Ma lam tusibhu al-maqasim, shar'i matukan ba a raba riban yaki ya zama mallakan wani da riban yaki ba. Fa in waqa'at bihi al-maqasim, in an raba riban yaki ya shiga cikin rabon wani fa inni, Imamu Malik ce ni Ara an yakuna al-gulamu li sayyidihi bi thamani in sha'a. Wannan yaro sha ce to kai naka ne, gashi kuma ya zama rabon wane, ka biya kuɗi ka ɗauka in kana so, kuma ba ka so sai ka yi haƙuri, ya riga ya zama mallakan wani. Manzo Allah zai ba da mace biyu ya karɓi mace ɗaya, in ya ce a ba, ai waye kuma ya isa? Ma'ana waɗannan duk suna nunawa shari'a ake bi fa a zauna lafiya. In ba shari'a aka bi ba wallahi ba radda za a taba zama lafiya. Eh, dabarunmu da menene dinmu duk wallahi tallahi ba zai nuna muna hanyar zama lafiya ba. Mun ce ido yana gani, duk kaifin ganin ido, ƙarfin ido, in ya shiga cikin duhu yana gani. Da kai da makaho duk ɗaya kuke kuka shiga cikin duhu, idan ba zai gani ba sai ai mai, sai an kawo mishi haske sai ya gani. To haka ƙwaƙwalwa ɗin da turawa da kowa da kowa suka bata cikakken ƙwaƙwalwa ta gano abin da ta gano shine daidai. Aka ce ƙwaƙwalwa ba ta iya gano abu daidai sai da shari'a. Shari'i ƙwaƙwalwa ba za ta yi gano abu daidai sai da shari'a. Ba ga su da kwakwale ba, shugaban kasan wani kaza suka ce sun yarda da auren jinsi ba, ko dabbobi za su yarda da wannan? Ba duk ƙarfin ƙwaƙwalwa da ganewanta da menene da menene sai da shari'a take aiki. In ba haka ba sai ta gano kuskure, sai ta gano shirme. Kamar yadda idanka, komin ƙarfin ganin idonka, in ya shiga cikin duhu da kai da makaho duk ɗaya kuke, sai an kawo haske tukun ido ya gani. Haka ƙwaƙwalwa ɗin sai an kawo mata haske tukun ta samu sanin cewa wannan shine daidai, wannan ba shine, shi ba daidai ba ne ba. Da kansu suka ce law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabi sa'ir. Qala Malik fi ummi waladin li rajulin min al-muslimina. Imam Malik ya ce dangane da ummu walad na wani musulmi da yake mallaka. Haza hal mushrikuna, mushrikai suka kama a cikin yaki. Thumma ganima hal muslimuna, sa'an nan musulmai suka yi cikin yaki. Wannan haza hal muslimun, musulmai sun ƙwace ko sun ɗauka ko sun karɓi ko menene dai, da aka zo aka yi yaki yana cikin riban da aka kamo a wajen musulmai. Fa qusimat fil maqasim, sai aka raba yaki, riban yaki din. Thumma arafaha sayyiduha ba'da al-qasm, sai mai mallakan ta yasa ai wannan baiwa ta ce, amma bayan an raba ta zama rabon wani. Innaha la tustaraq. Imam Malik ya ce ba za a maida ita baiwa ba. Riban yaki ai baiwa bayi ne ko, amma wannan ba za a maida ita baiwa ba don ummu walad ne na musulmi. Wa ara an yaftadiyaha al-imam li sayyidaha. Imam Malik ya ce sai shugaba ya fanshe ta, ya ce da kuɗi a jihunsa ko baitul mali, ya biya ya karbo ta, ya ce kai ga kayanka. Fa in lam yaf'al, in shugaba bai yi haka ba, fa'ala sayyidiha an yaftadiha wala yada'aha. To wanda yake mallakanta a cikin musulunci din farko din sai ya ba da kuɗi ya karɓe ta, kada ya ƙyale ta ta je ta zama baiwa a wurin kafirai. Wala ara allazi sarat lahu an yastariqaha. Imam Malik ya ce ba na ganin wanda aka raba aka bashi ɗin nan zai mai da ita baiwa, tunda an raba masa cikin riban yaki. Wala yastahillu farjaha, ma'ana bai halatta ya sadu da ita ba. Wa inna ma hiya bi manzilati al-hurra, ya ce ai ya ce kuskure ne ya kawo yin haka din. Li'anna sayyidaha yukallafu an yaftadiha, sai saboda wanda ke mallakar ta da kafin kafirai su ƙwace a kwaco din, sai a ce tilas ka biya fansa ka dawo da ita. Iza jarahat, iza jarahat ai jarahat ahadan, in ta jimma wani ciwo ai shine zai biya diya, ai kisashi. Fa hadha bi manzilati zalika falaysa lahu an yusallima umma waladihi tustaraqu. Ba daidai ba ne ba ya ƙyale ummu waladinsa aje a mai da ita ba. Ina ma na ummu walad bai wasa ce, sai sadu da ita sai ta haifar masa ɗa, ta zama me? Ta zama ummu walad, ba za a sayar da ita ba, baiwa bace ba. Wa yustahalu farja, bai halatta ba. Qala Yahya wasu ila Malik an ar-rajul yakhruju ila ard al-aduwi fil mufadat. Aka ce an tambayi Imamu Malik, musulmi ne ya fita ya je kasan kafirai fil mufadati, ya je a biya fidiya a yi zamiya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da su ko kaza ne ko Bani Kainuka da bai Yahuda ya zo ya kashe, ya ce wa Muhammada, wata mata ce musulma ta je kasuwan Yahudawa suna sai da gwal. Dama tintini Yahudawa ba sa rayuwa sai da gwal, shi yasa da'iman suna son kuɗi ne, sun fi kowa son kuɗi. Tana zaune sai wani ba Yahude saboda Yahudanci da kafirci da arnanci sai zo ya kama tufarta, rigarta, hijabinta, tana zaune ba ya zube ba, sai kama sai kulla da sama, ba ta sani ba. In ta tashi sai me?
Sai ya cire.
Sai ta yi tsirara. Tana tashi sai ta ga haka ta yi tsirara, sai ta ce wa Muhammada,
To.
tana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani musulmi ya ga abin da yayi sai ya zo ya kashe shi. Sai wani bai Yahuda ya ga shi ma ya zo ya kashe shi. To kaga musulmi ya kashe bai Yahude, bai Yahude ya kashe musulmi. Suna daga nan zuwa masallacin manzo Allah ba shi da nisa. Fataramatul anba'u ila udhni rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sai labari ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah ce to bari mu tashi mu je unguwan Yahudawa a tattauna yaya za a biya diyyan wannan da ya kashe da wannan da aka kashe. Da manzo Allah ya je unguwan Yahudawa yana zaune shi da Abubakar suna jiran ya za a yi. Sai Yahudawa suka ce mun samu dama da ba za mu taba samu ba kuma, wa zai Hausa mai sako babban dutse ya gama da shi. Sai mala'ika Jibril ya zo ya ce mishi ga abin da suke shiryawa. Sai manzo Allah ya tashi kamar zai zagaya ya fitsari, sai ya kama hanya sai ya je gida masallaci. Sai na Abubakar ya jira ya jira bai gani ba, shi ma ya tashi, dama ba shi suke buƙata ba, sai kama hanya shi ma ya tashi. To shine gazwati Bani Qainuqa a kenan ko Bani Quraiza, ɗaya gazwa. To shine aka sai manzo Allah ce wallahi la yusakinuna fi madinatina hadhihi abadan. Sanadiyan yaƙin kenan. An fahimta? An je a je a tattauna yaya za mu yi mu biya diyan wannan, mu ma a biya mu wannan. To shine wannan ya je ne za a tattauna a biya diya. Aw fi at-tijara, ko kuwa ya je kasuwanci ne, don musulmi baya shiga cikin garin kafirci da sai dai ya je yaki ko kasuwanci ko ya je a yi mufadati tsakanin kafirai da musulmai. Fa yashtari al-hurru aw al-abd aw yuhabani lahu, daidai sai bawa ko ɗa ko aka ba shi kyauta. Ya je cikin kafirai sai bawa ko ɗa ko aka ba shi kyauta. Wannan bawa ko ɗa ɗin da yadda su ko ba da yadda su ba, shi dai ya sayi su ya mallake su ko an ba shi kyauta. Faƙala, to me ke hukunci? Sai Imam Malik ya ce amma al-hurru, amma ɗaɗin nan fa inna mashtarahu bihi dainun alaihi, abin da ka saye shi da shi bashi ne akan shi dan ya biya ya kwaci kansa tunda ba bawa ba ne. Wala yustaraku, ba za a mai da shi bawa ba. Wa in kana yuhiba lahu, in kuma kyauta aka baka shi, fa huwa hurrun, da ne, wa laysa alaihi shay'un illa an ba wata, in kyauta aka baka ba shi ya biya ya fanshi kansa ba, da ne, ba wani abin da zai baka. Illa an yakuna rajulu a'ata fihi shay'an mukafa'atan, sai dai a lokacin da aka baka kyautan ka biya tukuici, ka ba da tukuici ko ka ba da wani abu, to shine abin da zai biya ka ya fanshi kansa. Fa huwa daynun ala al-hurri bi manzilati mashturiya bihi. Wa amma al-abdu, bawa da aka saye shi kuma fa inna sayyidahu al-awwal mukhayyarun fihi in sha'a an ya'khudhahu wa yarfa'a ila alladhi ishtarahu thamanahu fa dhalika lahu. Bawa to wannan uban wanda ke mallakar shi farko ɗin nan zabi ya saura gare shi, in yana so ya biya ya karɓa, in bai sa kuma to shi kenan. Wa in ahabba an yuslimahu aslamahu, in ya ga dama ya bashi abin shi, in bai ga dama ba tunda sa yayi bawa ne sai ka biya shi ka ɗauki bawanka. Wa in kana wuhiba lahu fa sayyiduhu al-awwal ahaqqu bihi, in bashi aka yi kyauta to wanda ke mallakar shi da ɗin nan shi yafi cancanta da shi, sai a bashi abin shi. Wala shay'a alaihi, ba sai ya biya kuɗi ba. Illa an yakuna rajulu a'ta fihi shay'an mukafa'atan, sai dai lokacin da aka baka kyauta din ka ba da tukuici ko ka ba da wani abu, to wannan shine za a biya ka. Fa yakunu ma a'ta fihi gurman ala sayyidihi in ahabba an yaftadiyahu. Ana fahimta Imam Malik ko? Ko dai ana ji ko ana fahimta? Ana fahimta? Cewa ya zai alkawari in ya je gida da daddare ko minti 15 ya bi fatawa Malik, ya karanta, ya yi noti, sassaka abubuwan da ya gani, ya rubuta, ya ajiye, saboda matsaloli ne masu matuƙar wahala.
Sai wajen irin su Imamu Malik waɗanda suke da ilimi, suke da natsuwa a cikin ilimi. Amma babu ko ilimi in babu natsuwa fa wannan abubuwa ba za su yi ba. Da'iman tunaninsu ya za su yi su warware matsalolin da ke cikin addinin musulunci. Alaysa kazalik? Lokaci ya cika ko? Eh?
A wannan karatun yana
To a yau mun fahimci cewa wa ma atakum rasulu fakhuzuhu ba zai yi ba sai an karanta sirar manzon Allah. Sirar manzon Allah ba zai ba sai an karanta hadisi. To halartar majalisar hadisi ba sai kaga dama ba, wajibi ne. Ma la yatimmu wajibu illa bihi wa ma la yatimmu wujubu illa bihi. Ka canza ra'ayinka kenan. Ba azanci ake ba, karatu ne. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف.